Daga lissafi yanzu ko saura sati guda za mu ce a yi draws na round of 16 a UEFA Champions League. Bayan an karkare wasa zagaye na biyu kenan na playoff, wasan share fage da ƙungiyoyin da ba su samu damar tsallaka zagaye na takwas wanda suke yi ba. Kusan akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, Real Madrid, Newcastle da Atletico Madrid. Waɗannan ƙungiyoyi guda huɗu da na lissafa duka suna doka playoff. Sannan abin duban anan shine a zagaye na 16 waɗannan ƙungiyoyin da yiwuwar in dai har suka samu dama suka qualifying daga playoff da ake doka, suka ci wasanninsu, suka tsallako zuwa zagaye na 16, to da yiwuwar za su haɗu da wasu ƙungiyoyi wanda ya kasance wasannin zai zama abin duba kuma abin kallo. Tabbaci kusan kaso 50% ake da shi idan an tashi yin draws, to waɗannan ƙungiyoyin za su haɗu da juna. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid idan har ta samu dama ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, to akwai tabbaci kusan kaso 50% na Real Madrid za ta haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Wannan ba bakon abu bane. Kusan za mu iya cewa shekaru 5 kenan zuwa 6 Real Madrid da kamar wuya a gasar kofin zakarin yankin Turai ka ga ba su haɗu da Manchester City ba. Shi kansa Pep Guardiola ya yi korafi akan wannan. Ya zama na kamar al'ada ko wani biki duk shekara sai Real Madrid ta haɗu da Manchester City. Ana buƙatar sauyi da kuma canji. To amma yanzu ina daga lissafin format ɗin da ya kasance an ɗauko a hanyar da Real Madrid ta biyo akwai Manchester City. Kaso 50% kamar yadda na faɗa za su iya haɗuwa a wasan zagaye na 16. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wadda tana gefe tana shan Lipton abinta, wadda ta samu damar ƙarewa 'yan takwas ɗin farko. To idan har ya kasance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ita ma ta yi nasara a wasanta na playoff, to ba mamaki za su haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kaso 50% su ma za su iya haɗuwa da Barcelona a wasan zagaye na 16. Wani wasa ne wanda zai kasance ya ɗauki hankalin duniya, ba don komai ba saboda dalilai masu yawa. Takaddama wane ne zai lashe kyautar Ballon d'Or da ta gabata, Usman Dembele shi ya tafi da ita, wa Lamine Yamal shi ne biyu. Takaddamar PSG ta sheƙe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Idan da za ku tuna daga lissafin shekarun baya a kofin zakar nahiyar Turai, ta kasance ƙungiyar da take dakatar da su wajen cimma mafarkin su. Duk da cewa kakar da ta gabata wa Inter Milan ita ta kore su. To amma Barcelona tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ya kasance suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona idan muka ɗauko lissafin nan kurkusa. Sannan daman ai ya daɗe, an daɗe ana so a ga haɗuwa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da PSG. Duk da cewa ya kasance sun haɗu, PSG ta doke Barcelona, amma wasu a daidai gabar da ya kasance ana ta ce kuce Vitinha, Pedri, Lamine Yamal, Usman Dembele, irin su Achraf Hakimi da Nuno Mendes da ake ganin za su iya dakatar da Barcelona da kuma gaban Barcelona da ya kasance tana ɗaukar hankali. To haɗuwar za ta bada citta a lokacin da ya kasance yan adawa za su doka gangunan su domin yin biki ga Barcelona ko kuma PSG. Dole abin haka zai tafi. Wa Real Madrid maƙotansu mun san inda za su tsallaka, wa Barcelona za su girge mutuncin su. Kara daga Manchester City da wasu ƙungiyoyi, wannan duk zai zama abin kallo a lokacin. Sai kuma wasa na gaba wanda zai kasance ya ɗauki hankali. Haɗuwa tsakanin Newcastle, idan su ma suka doke abokan hamayya su a playoff, mun ga wasan farko ma yanda suka zuba kwalakwalai rututu wa Gordon, sai ya kasance ya samar da ƙwallo 10 kawo yanzu, kuma ya kafa tarihi a gasar UEFA Champions League. Har wasu ke alakanta dan wasa Eden Hazard da irin ƙoƙarin da ya a Champions League da kuma Gordon. Wasu ke cewa Gordon ya fisa, amma ni ban ɗauko wannan lissafin ba. Wa Eden Hazard ya kasance ɗan mazan jiya, ɗan wasan da a duniyar tarihin ƙwallon kafa dole a kalli falsafarsa da gudunmuwar da ya bada. To amma a wannan lokacin wa Newcastle idan ta tsallako wasannin zagaye na 16, kaso 50% na tabbacin za su yaɗuwa da ƙungiyar ƙwallon kafa Chelsea. Wasan zai ɗauki hankali saboda ai ƙungiyoyin da suke fafata a gasar gida ɗaya ne, Premier League. Kuma Newcastle ɗin ta kasance ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke ɗaga hannu sama manyan ƙungiyoyin Premier. Haka zalika ita ma tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da idan ana lissafin ƙungiyoyi 10 farko masu tasiri za a saka ta a ciki. To tabbas zai zama abin duba kuma abin kallo idan ya kasance waɗannan ƙungiyoyin za su haɗa tsakanin su fafata tsakanin 'yan gida, dole sai an kashe gwani a wannan wasan. Wasa na gaba Atletico Madrid ne, su ma idan suka samu dama suka tsallaka wannan mataki, to haɗuwa za su yi da Liverpool. Wannan wasan ko zai ba mutane mamaki. Banga. Wasa ne wanda zai ɗauki hankali sosai. Wasa ne a daidai gabar da ya kasance mutanen Arne Slot ake ganin suna ta fama da tuntuɓe wa shi mai horaswa na Atletico Madrid Diego Simeone, a gabar da yake so ya ga ya kawo ciwon kai wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool din. Dole wasa ne wanda zai kasance ya ɗauki hankali, duk da baya bayan nan ƙungiyoyin da suka fito daga Premier su suke doke wanda suka fito daga La Liga idan an zo UEFA Champions League. Barcelona ce ma ta ɗan doke sau biyu idan muka ɗauko lissafin farkon wannan kakar ma a UEFA Champions League sun doke Newcastle. Baya ga wannan za ga kusan su ƙungiyoyin England duk su suke doke 'yan Real Madrid sun sa kashi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Haka zalika da sauran ƙungiyoyin da suka fito daga gasar La Liga duka dai su ma ba su samu wani tasiri akan manyan ƙungiyoyin ba, har ma da Atletico Madrid.
To wasa ne wanda zai bada mamaki. Dalili saboda Atletico Madrid a wasannin knockout stage ciwon kai ne, suna bada matsala, sannan ba su da sauƙi, suna da wahalar ƙwallo. Wani lokacin ma korar babbar ƙungiya suke, kuma idan sun tsallaka matakin gaba sai su kasance 'yan hana ruwa gudu ba dan asha ba. Duka dai za dai mu jira mu gani yadda za a kaya a wannan zagaye na 16. Tabbas za a fidda gwani a wannan zagaye na 16. Tabbas za a fara koran manyan ƙungiyoyi tun daga wannan mataki, kamar yadda ya gabata a wancan kaka. Idan kun tuna wa Liverpool, abin babu daɗi. To a wannan lokacin, yayin da ya kasance za a fara fafata tsakanin zaratan ƙungiyoyin da ake tunanin za su iya tafiya da kofin kuma tun daga zagaye na 16, abin zai bada mamaki. Amma dai za mu jira mu gani da ta kaya. Wace ƙungiya ce kake ganin za ta iya lashe kofin zakar nahiyar Turai na wannan kakar? Ma da comment section.